Duk mun san irin waɗannan labaran da waɗannan hadisan. To kaji haka malaman sunna suke. Haka duk wanda ya saba zuwa tafiya da Malam Albani ya san wannan, jama'a. Ko rake za a sha, wallahi sai ka sha ya ishe ka. Kai naman kaza sai ka ci ka bar shi. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Waɗannan ayyuka na alkhairi da Allah ya ninninka mai ladan su. Ku tambayi Sani, gashi nan, shi za ku tambayar wannan labarin, ko Dr. Abdulrafiu ko malam mai shago. Duk wanda yake tafiya da malam, ko nan da Sabon Gari zaka je, wala ba za ka je ka dawo ka ba. Kuma an kuɗi zai baka, sai ya dunkula haka ba lissafi.
Akwai ran da ya aike ni nan cikin Zariya ne aikan.
Na'am.
Ya ce ga 10,000 ka zuba mai a mota.
To kaji, cikin nan cikin Zaria.
Biyu na mun haka.
Man 200 bai ishe ka ba, rabin gala. Aka ba shi 10,000, aka ce ya zama mai. Idan roba roba ne, sai baka 2,000, ya ce ga nan ka sa mai, kuma na 150 ya ishe ka, ka wuni kana yawo. To kaji haka malaman sunna suke, jama'a.
5,000 ya taɓa bani ɗin nan da ya ce zai mun sako.
Na'am.
Kamar naɗa. Lokacin aka ɗana da ya mutu.
Na'am.
Wancan.
Na'am. Duk irin wannan labaran shine muka ce jama'a ku rubuta ku kawo mana. Duk wanda yake da irin wannan labarin ya rubuta a takarda. In baka yi rubuta ma takarda, rubuta ma ko ɗanka ka kawo, ko ka kawo mun, ko Malam Abdulrafi'u ko mai shago. Muna nan muna tara su, za mu yi editing ɗinsu a cikin tarihin shi. Dole za mu buɗe babi musamman na halayen shi. Kowa ya shirye shi da wannan halin duk inda ya ji. Duk shi sa Allah ya cika mashi burin shi, ya mutu bai bar ko kwandala ba. Dama kullum burin da yake kenan, baya so ya mutu ya bar wani abu da sunan kuɗi. In ban da motocin nan da yake hawa da wannan gidan da ya gina ma iyalan shi, ba abin da malam ya bari. Babu a aljihun shi, babu a account ɗin shi, babu a cikin mota, babu a ko'ina. Allah ya gafarta mishi. To haka malaman sunna suke. Idan kai malamin sunna ne, ka yi ƙoƙari jama'a, ka zama mai kyauta. Na'am.
Ala, akwai wani mutum wanda yake ɗan ɗariƙa ne a nan area Anguwa.
Na'am.
Tafi da ya je yake ba da labari, ana ce mishi ɗan Madami.
Na'am.
Ya je yake cewa su wannan mutuwa su aka yi wa ita, wani farin yaro yana nan gidan shi.
Na'am.
Ya ce domin shi ya yi ma'amala da malam, wanda bai san malam ba shi ne bai san shi ba. Ya ce ya sai ya kawo malam filaye wajen guda huɗu ya saya. Haka zai zo wajen malam, malam ya ɗauki kuɗi kyauta, naira 30,000, 50,000. Wallahi Alhaji Salisu na Ayuba yake gaya wannan magana a fili. Ya ce kuma lokacin da 'yan fashi suka shiga gidan shi nan, ya ce wallahi Malam Albani shi ya fara gani a ƙofar gidan shi.
Allahu akbar. Abinda muke cewa malam, waɗannan maganganun duk kun rubuto su, don Allah kada wanda ya mana ruwa ko ƙwaya ɗaya. La ta dinnu biha. Duk waɗannan maganganu na karamomi da darajoji da halin girma, ko maƙiyan shi sun sani. Ko a makaranta ka je Yola ka tambaya, Futi Yola, ka ji irin yadda Malam Albani ya zama baba ga kowa. In ya je gidan abinci sai ya ce kowa a bashi, arna da musulmai, a irin cafeteria nan, kowa a bashi abin da yake so, duka shi zai biya, ko da ba yi da su a wajen fa, ko da bashi ne. In baka da littafi a department, sai ya siya ya baka textbook. Idan baka da kuɗin biyan registration, an dawo hutu bai ganka ba, sai ya buga maka waya, "Wani, kana ina?" Ce, "Wallahi alga ta mala, har yanzu babu kuɗin registration, ka san ni maraya ne." Ce, "Ba komai, ka taho." In ka taho, shi zai je ya san yadda zai, kuma bai da su shi ma a lokacin. Ko ta kama wa zai je ne ya ainihin ciyo bashi ya biya daga baya abin nan.
Malam na tsare a gidan yari.
Na'am.
Mun je mun same, sai ya ce in za ku zo gobe, ka zo mun da kuɗi 75,000.
Na'am.
Ina maki malam me zai da kuɗi na gidan yari?
Kaji ko?
Da muka koma washe gari, sai aka ce a ɗauko list. A ce an yi list, welfare officer na gidan yari an yi list. Malam tambaya ke, kai me matsalanka, me ya kawo ka gidan yari? Wani ya ce kuɗi ne kaza, 15,000, wani kuɗi kaza, kuɗi kaza. Wallahi haka da aka fitar da su. Kuɗin suka ƙare, ya ce gobe za ku zo ƙara tawo min da wasu kuɗaɗen. Shi ba tunanin da shi zai fita. Amma haka da muka je da kuɗin kwana 2 a jere, list ake yi, yan 5,000, 20,000, 30,000, kuɗin da za a fanshe su.
Allahu akbar.
Kuma kafin a kashe gidan yarin yana tsare wurin 'yan sanda.
Na'am.
Nan Kaduna muka je haka nan, mutanen da ke sa kusan mutum 90. Wani ya ce kwanan shi 2 bai ci abinci ba, haka ne ya ce a ta kawo musu abinci. Har 'yan sanda ke cewa malam in ka daɗe a nan za a ƙwace wurin nan.
Ya yi sa lokacin da
musu abinci har ya bar wurin.
Lokacin da aka sallame su, inmates ɗin suka yi ta bakin cikin cewa to su fa yanzu fa babansu ya bar nan wajen.